Yanzu dan Allah, 'yan uwanmu da ake ta kashewa a garin nan a wannan kwanaki, a wannan watanni, ba san hawa ba san sauka ba. Yanzu akwai lalacewar da ta wuce, 'yan uwana musulmi, mutum kurin yaro ɗan ƙwaya da ya yi shekaru yana shan ƙwaya, bai da ƙarfi fa, don ƙwaya ta rugurguza shi, ya zare wuƙa a titin nan na layin Gadon Kaya, ko a ƙofar gidan sarki, ko a ƙofar gidan Murtala, ko a Mandawari, ko a ina, ya cire, mutane suna wucewa da babura da motoci, ya caka wani, ya gunguro da shi daga adaidaita sahu, ya ciro shi daga kan abin hawansa, ya ƙwace wayarsa, ya kashe shi. Ana ganin jini yana tafiya, kawai sai dai a faɗa a rediyo a ce ai an kashe wani saboda karɓan waya. Yanzu wani yaro a jami'a jiya ko shekaran jiya, dan sociology ne, level 300, yaro matashi, kurin fitowa ya daga jami'a zai tsallaka ya shiga unguwa wani uzurinsa. Haka kurin wani yaro cikin yara a garin nan masu harkar kwacen wayan nan da aka ba su dama suka zama 'yan lele, aka zuba masa ido, suka fi ƙarfin ɗan sanda, suka fi ƙarfin soja, suka fi ƙarfin kowa. Ya ɗaga wuka a gaban mutane, ya burkuma masa a cikin cikin, sai ya ƙwace wayar yaron, sai gawarsa aka ɗauka. Yan shekaran jiya a Ƙofar Kudu nan aka yi sallar jana'izar wani. Dimma hukumomi da hukuma ta zo ta bi wannan sallar saboda matsayinsa. Waye kashe shi? Karɓan waya. Kuma ba wata na'ura da za a iya gane waye ya kashe wani, ba wani binciken da za a gane. In ma an gane waye kashen, iyakacin iyaka a kai shi CID Bompai, a je ajiye shi. Allahu alam me suke masa, shinkafa da wake suke bashi, gabza suke bashi, ya ake yi? Nan gaba komin daɗewan daɗewa sai kaga an sako shi. Ɗan sanda iyakacin sai kama mai laifi, amma yin hukunci yana hannun gwamnati. Da rana fa, da da daddare ake kwacen waya, da rana a cikin kasuwar Sabon Gari za a iya maka wannan a kan titi. Yanzu ku duba gadar da tafi kowace daraja a garin nan da matsayi da waye, gadar gidan gwamna da za ta kai ka gidan gwamna, gadar gidan Murtala, gadar Ƙofar Nasarawa. An sha fayi, duba wannan gadar fa a tsakiyar gari. Yan iskan gari kurin da buhu suke zuwa, da buhu da wuƙaƙe, su tsaya su tsare su haɗa gosulo, sai ka ji ana kwacen waya ake, sai dai ga ana fita daga mota ana tsallaka, kowa yana guduwa saboda lalacewa. Tsoro ya shiga cikin zukatanmu. ‘Yan ƙwaya sun fi ƙarfinmu, ‘yan iskan gari sun fi ƙarfinmu. Ba mu da zuciya, ba mu da haɗin kai. Unguwa ba za a iya yin haɗin kai a haɗu a gane suwa masu wannan, a ɗau mataki a kansu ba. A Ƙofar Sarki za a iya yin faɗa na daba. Yanzu Ɗorayi, yau Ɗorayi ne ma take ta zama wani dandali na shakiyanci da tsiya, faɗan daba, faɗan daba. Ko shekaran jiya an yi faɗa, an kashe mutum biyu innocent. Baka san hawa baka san sauka ba, tsautsayi ya sa ka bi wannan hanya, ko da motar ka ko da babur ɗinka, in kwanan ka ya ƙare, wallahi ka zama gawa, kuma ba abin da za a yi. An kashe ka, an kashe banza, damuka hadarun, jininka banza ne, ba ka da wanda zai bi kadinka. Ba inda ba a kwacen waya a garin nan, kuma ba inda ba a faɗan daba a tsakiyar cikin gari, a Jakara ko a Mandawari ko a gidan sarki ko ƙofar gidan sarki ko bayan Ƙofar Kudu ko bayan wani police station, ana yin faɗan daba. Ina hukumar? Ina gwamnatin? An ce muku hakkin talakawa, jinin mutane da ake kashewa baya kanku. Na rantse da Allah, mutum ɗaya idan aka kashe, wallahi sai Allah ya tambayi gwamna. Ko ba su gaya maka ba, wallahi sako ya ishe maka. Duk yanda za ka yi, kai ƙoƙari ka hana zubar da jini a jihar ka. Ba kai kaɗai ba, kowaye mutum ɗaya. Ba wani kuma malamin da ya isa ya ƙaryata wannan ko ya musanta. In an kashe mutum ɗaya a jihar ka, wallahi sai ka tsaya gaban Allah ka yi bayani ya aka yi ka bari aka kashe wani. To ai sun zaɓe ka, kace za ka iya. Kwamishinan 'yan sanda, jami'an tsaro gaba ɗaya, ku sani Allah yana bin ku bashin jinin talakawa. Na yadda akwai ɗan ƙoƙari da ake yi, ban ce ba a yi gaba ɗaya ba, amma ƙoƙarin ki gwamnati ya yi kaɗan. Ku ɗebi ma'aikata da za su magance wannan tsiyar. Ga yara samari matasa ba su da aikin yi, ku kira su, ku yi musu training, ku zuba su a duk titunan garin nan da lungunan garin nan, ku ba su dama, ku ba su iko, za su magance wannan shakiyancin. Kuma kuma a karan kanku ku daina zaluncin. Ba sai na yi fashin baki na yi bayani ba. Duk abin da kuka sani na hakkin mutane ne, ku daina riƙewa, ku daina barna, ku daina gabar siyasa, kuna azabtar da talakawa. An gama siyasa tun da an samu kujera, a yi wa mutane aiki kurin. Kuma in ba a magance matsalar tsaro ba, me za a yi wa mutane? Yau ni da kai ba mu da aminci, mu fita a titin garinmu, a tsare mu, a fasa mana ciki, a karɓi waya. Na daji sun samu a gaba, suna sace mu. Baka da aminci a hanyar Kaduna, baka da aminci a hanyar Lagos, baka da aminci a hanyar Abuja, baka da aminci a hanyar Katsina, Baka da aminci a hanyar Daura, baka da aminci, baka da aminci, baka da aminci. Duk wanda yake tafiya a hanyoyin mun nan na arewa, wallahi yana tafiya ne yana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan ba mamaki kana cikin tsakiyar tafiya a tsakiyar rana, ba wai da daddare ba, a tsare ka, a harbe ka, ko a sace ka, a ƙwace ka, a tafi da kai, kuma a buga waya a ce kana wuri kaza, a kawo kuɗi, in ba haka ba za a kashe.